Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Shirin Online Hausa TV. A bidiyon mu na ɗauke ne da jerin mawaƙan Kannywood waɗanda suka fi kowace mawaƙa kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a ci gaba da sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Mawaƙin da ya samu kansa a mataki na biyar shine Umar M. Sharif. Umar M. Sharif ya kasance sanannen mawaƙi ne da ya suna wajen waƙoƙin soyayya. A inda a yanzu in dai waƙoƙin soyayya ne, babu kamar sa a kaf masana'antar ta Kannywood. Mawaƙi Umar M. Sharif ya kasance mawaƙi ne da aka haife shi a jihar Kaduna. A baya Umar M. Sharif ya kasance iya waƙa ya tsaya, inda daga baya kwatsam aka gan shi a cikin fina-finan masana'antar ta Kannywood kamar su Mariya, Mansur, Hafiz da sauransu. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa adadin dukiyar Umar M. Sharif ta kai kimanin dalar Amurka 40,000, wanda wannan shine ba shi damar samun kansa a mataki na biyar. Mawaƙin da ya samu kansa a mataki na huɗu shine Lilin Baba. Mawaƙi Lilin Baba ya kasance ɗan asalin jihar Borno ne da take arewa maso gabashin Najeriya. Lilin Baba ya yi karatunsa na firamare da secondary school a jihar Borno, inda daga bisani ya shiga harkokinsa na waƙoƙi. Lilin Baba fitaccen mawaƙi ne a masana'antar ta Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ake ji da su a masana'antar, inda ya yi waƙoƙi da dama da irin su mawaƙi Umar M. Sharif. Lilin Baba ya kasance jarumin fina-finai, sai dai bai fiye fitowa a cikinsu ba, kuma ya kasance darakta ne, wato mai bada umarni. Sannan producer kuma mawaƙi ne. A binciken da muka yi, waɗannan su ne hanyoyin da Lilin Baba yake samun kuɗaɗe, a inda an yi ƙiyasin kuɗinsa ya kai kimanin dalar Amurka 50,000. Sai kuma mawaƙin da ya samu kansa a mataki na uku shine Adam A. Zango. Mawaƙi Adam A. Zango ya kasance sanannen jarumi ne kuma mawaƙi da ya fito daga jihar Kaduna. Adam A. Zango ya kasance jarumi kuma mawaƙi mafi shahara a masana'antar ta Kannywood, inda an haife shi ne a cikin jihar Kaduna, kuma shekarunsa sun kasance 38. A inda a baya ya yi fina-finai da suka yi tashe kamar irin su Basaja, Gwaska, Sarauniya da sauransu. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa adadin dukiyar Adam A. Zango ta kai kimanin dala miliyan 1, inda wannan shine ba shi damar zamowa na uku a cikin jerin mawaƙan Kannywood da suka fi kowa arziki. Sai kuma mawaƙin da ya samu kansa a mataki na biyu shine Naziru Sarkin Waƙa. Ko shakka babu na ganin wannan mawaƙi ya zo na biyu a wannan jeri. Naziru Sarkin Waƙa ya kasance mutum ne mai biyayya a na gaba da shi. A yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya kasance ya mallaki gidaje wanda babu wani jarumi da ya mallaki kamar su a kaf masana'antar ta Kannywood. Kuma ya kasance yana hawa manya-manyan motoci wanda babu mai hawan su a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Naziru Sarkin Waƙa ya kasance mawaƙi ne na sarakuna da kuma 'yan siyasa, wanda waɗannan mutane za mu iya cewa su ne masu kuɗin ƙasa. Wanda idan Naziru Sarkin Waƙa ya yi musu waƙa, sukan ba shi maƙudan kuɗaɗe. A binciken da muka yi a wannan shekara ta 2024, adadin dukiyar Naziru Sarkin Waƙa ta kai kimanin dalar Amurka miliyan 1.5. Sai kuma mawaƙin da ya samu kansa a mataki na ɗaya shine Dauda Kahutu Rarara. Rara ya kasance shahararren mawaƙin siyasa ne wanda ya fito daga jihar Katsina.
Rara ya samo ɗaukaka ne tun daga shekarar 2015 a kamfen ɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wanda a yanzu haka babu wani mawaƙi a arewacin Najeriya wanda ya kai Rarara iya waƙoƙin siyasa da kuma sanin shugabannin siyasa a cikin ƙasar. Rara ya kasance babban jagora ne waɗanda suka jagoranci kamfen ɗin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023, inda ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin nasararsa. Wannan dalili ya sa Rarara ya mallaki maƙudan kuɗaɗe daga wajen 'yan siyasar cikin wannan ƙasa. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kasance ba iya Najeriya ya tsaya ba, Ya kasance na waƙoƙin siyasa a ƙasar Nijar. A binciken da muka yi, an yi ƙiyasin adadin dukiyar Rarara ta kai kimanin dalar Amurka miliyan 2.